الحمد لله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama irin ta addinin Musulunci, da farko kafin na ce komai, bari mu buɗe da wata aya cikin ayoyin Alkur'ani wacce Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kada jin haushin waɗansu mutane ya sanya ku kasa yi musu adalci akan wani abu da ya faru, ko dai a kansu ko kuma akan waɗansunsu. Allah ya ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah ya ce ku yi adalci, shine me? Shine mafi kusanci da tsoron Allah. Shi ya fi kusa da tsoron Allah, shi adalci din. Abin da yasa na kawo wannan aya din, wato akwai wani abu da ya faru kwanan nan ba daɗe ba na matsalar da ta faru a fadar mai martaba Sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi, wanda aka nuno gashi ana ya shimfiɗa wata dadduma a falonsa, har ta kai ga mutane suke ganin a jikinta akwai sunan Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk da dai a wancan bugiran shi wancan sunan shi mai martaba Sarkin Kano ne, amma dai mutane suka ga, ko in ce har da cikin waɗansu malamai suke ganin a babi na ladabi ya kamata Sarkin Kano ya naɗe wannan dadduma ɗin saboda akwai sunan shugaban halitta a jiki, duk da dai shi yana raya cewa sunansa ne. To sai kuma gashi an samu wani malami a Kusfa a Zaria, wanda malami ne Batijjani ne, ko in ce malamin yan Tijjaniya ne. Duk wanda yake kallon karatun wannan malamin zai ga shi kujera ce a lulluɓe jikinta da sunan Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma shi na wannan malamin ba wata shubuha kan sunan da ke jikinta. Abin da yasa na ce ba shubuha, domin shi da aka rubuta sunan Muhammadu din sallallahu alaihi wasallama ba ana nufin sunan shi malamin ba ne, kuma malamin na san ba yana nufin sunan wani mutum ba ne, yana nufin sunan shugaban halitta ne, amma yana zama kan kujera kuma kowa yana kallo. Kuma abin da zai baka mamaki, yadda jama'a suka yi ihu a wancan lokacin, suka so su alakanta Sunusi da ya nuna ladabi ga Annabi Muhammad sallama, sai gashi abun kunya, wannan mutumin ana kallon sa, mutane sun kisi wannan. Duk da dai an samu mutum ɗaya biyu ya magana, amma saboda tsabar sarrai irin na waɗansu mutane, har yanzu magana shiru kake ji, ba ma a cewa komai saboda tsabar sarrai. Shi yasa tun a wancan lokacin dama na faɗa, na ce na rantse da Allah, waccan maganar ta Sarkin Kano da aka dinga zuzuta ta da gayya waɗansu suka yi saboda ba su da mutunci. Wannan shine gaskiyar magana. In gaskiya ne san annabin da gaske muke yi, ba ƙarya ba ne, ba munafunci ba ne, ai ga wani malami nan a Zaria Kusfa yana gabatar da karatu wanda yake ba da tarihin sahabban waliyai ɗin nan da sauran waɗansu sunaye. Domin shi dama kawai kai tsaye ni a wanda ma na ɗauki wannan, duk wanda bai taɓa karanta littafin Iliya ɗan mai ƙarfi ba, to kurin ya saurari wannan mutum, domin labarurruka yake bayarwa irin na littafin Iliya ɗan mai ƙarfi, ba da bambanci da wannan. Kowa yana kallon wannan mutumin da sunan wai girmama annabi, kujerar da yake zama sunan annabi ne a jikinta. Kuma shi wannan ba alkunyar sunan wani ba ne fa, shi wannan malamin annabin yake nufi tare da wannan suna. Amma saboda tsabar abun kunya irin na waɗansu daga cikin har ma malamai, har yanzu an rasa wanda zai mutumin nan, an rasa waɗanda za su hau bari su magana kan mutumin nan. Amma da abin ya faru a fadar mai martaba sarki, saboda ana dama jiransa, saboda da gayya ne, ba annabin aka nufata ba, ƙarya mutane waɗansu suke yi. Sai gashi abun yadda aka tada abun, kai ka ce za ta da gari, amma ga wanda annabi kai tsaye na fata da kujerar da yake zama jikinta akwai sunan shugaban halitta, amma mutane su fita kirikiri su taka mutum wannan burki an yi saboda tsabar rashin tsoron Allah irin na waɗansu daga cikin mutane. To da wannan nake wa wannan malamin nasiha, ya sani sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin ka rubuta shi da kin kujera kana zama a kai, kana zama a jiki. Tun da har aka iya fitowa A lokacin da Sunusi Lamido Sunusi, mai martaba sarkin Kano, ba annabi din ya nufa ba, sunansa ne aka ce masa ba a yadda ba. Wallahi wannan mutum ma dole sai ya cire wancan kujerar, dole sai ya cire ta, domin in dai an yi magana akan wancan da ba annabi ya nufa ta ba, ga wanda sunan annabi ne karara, amma an kiyaye masa magana. Saboda haka da wannan, waɗanda inda gaske san annabin kuke da gaske, to ga wani abun ya faru ana. Saboda haka ya kamata wannan mutumin a taka masa burki, dole a tursasa shi, ba sai ya ga dama ba, dole ya cire wannan kujerar ya saka wani abun daban, amma sunan Annabi Muhammadu ya fi ƙarfin a rubuta shi jikin kujera ana zama a kai. Wannan ba zai yiwu ba. Wannan shine abin da nake son dan yi nasiha a taƙaice kan wancan shi mutumin da yake wancan. Duk da naji wata addu'a, ko wance wata addu'a da yake bayarwa mata, wai neman kuɗi, wai mutum yana son ya kuɗi, wai abin da zai yi ya tattara ya salatin annabi, to sai tattara sadaka. In ya tattara sadaka, wai sai je ya samu sharifi ahlul baiti, jikokin gidan annabta kenan, wai sai ba su wannan kuɗin. To shi wannan malamin, in wannan bidiyon ya same shi, da Allah, ko kuma wani nasa, ko waɗansu daga cikin ɗalibansa da na ga suna kare irin maganganun da yake yi, su dama jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam dama suna cin sadaka? Tambaya ta kenan. Idan suna cin sadaka, ina aka kai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa jikokinsa, ko da shi da jikokinsa ba sa cin sadaka, Allah subhanahu wataala ya hana su? Sai gashi an wayi gari an ce wai in kana neman arziki a duniya ma wai ka je ka ba jikokin Annabi sadaka. Gidan annabta suna cin sadaka ne? Wannan ne shine tambaya ta. Idan suna cin sadaka, muna so mu sani. Idan ba sa cin sadaka kuma, ya aka shi wannan malamin a cikin karatattukansa da yake gabatarwa yake cewa ya tattara sadaka a je a kai, a je a samu ahlul baiti a wasu? Duk da wani zai ce, shin ahlul baitin ma akwai su yanzu ko babu? Wannan ni ba ita ne ba wannan maganar nake ba. In ma ta tabbata akwai su a Najeriya, akwai su a Zaria, akwai su a Kusfa, ko in shi din ma yana cikin su, shin dama ya halatta a ba su sadaka su ci? In ku ahlul baiti sun ci sadaka, ahlul baitin Najeriya sun ci sadaka, to sun saba wa kakansu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin baya cin sadaka, kuma ya taka wa gidan annabta burki akan abin da ya shafi cin sadaka. To wannan shine abubuwa guda biyu da nake so in faɗa kan wancan malamin.